Ina tare da shi jarabobi, wanga ya zo ya wuce, wanga ya zo ya wuce. To, ya zo bashi ya kai shi gidan yari. Watan shi 9 an kai dai ya hito. To akan kai kuɗin monthly da zai dinga biya duk wata. To bai da shi, ya kai na last month, wanga watan bai da shi, kuma yana fama da tarin TB. Sai ya koma Zaria ya je ya musu bayani da cewa ba ya da ƙarfi, kuma ga rashin lahiya, kuma ba kuɗi. Daga nan sai still again an ka mai da shi gidan yari. Da an ka mai da shi gidan yari, ya kira mai anguwa ya ce an mai da shi gidan yari. Na kira gwaggona na ce ba wata mahita, ta ce babu shi. Sai na ce mata to zan zo gida. Sai ta ce mini to idan zan zo in ajiye ragamar musulunci in zo, za ta riƙa ni hannu biyu. Amma in na san zan zo da musulunci ne in yi zamana. Sai na ce mata insha Allahu ina nan zuwa. Duk abin da take son in yi zan bi ta.
Wannan baiwar Allah wadda ta samu kanta a cikin wannan jarabawa bayan shigarta a addinin musulunci tsawon lokaci da kuma zamanta yin aurenta na farko da na biyu da kuma jarabawa da ta zo ta cimma watan shi mijinta wanda taka aure da dai irin wahalolin da ta sha. Kuma duk wanda ya shiga addini, domin sadda zaki shiga addini, alhamdulillahi, cikin son ranki ki shiga addini, ba a cilasta ba cilastawa ba. To sannan duk wata jarabawa wadda ke ƙoƙari ƙwarai da ya zama cewa jarabawar da ta faru gare ki baki yi sauri kin miƙa kanki ga su waɗanda ko za su tai da ke wani wuri ba, ko ki sauri ki tahi can, ya zama kina tuntuɓa 'yan uwanki musulmi. To insha Allahu abinda za mu cewa bayan dai gode ma Allah da ya tsare ki, ya tsare maki addinin ki, kuma ya haɗa ki da waɗanda za su baki shawara ta gargari, to sannan yassa ita wannan kafa ta ɗauki wannan labari naki ta isar. Don da yawa abin da zai faru in ba a isar da saƙo ba, ba a sani. Ko kwanan nan wata sabuwar musulma sai da an ka isar da saƙo sannan an ka sani, al'ummar musulmi sun ka ɗan taimaka mata da ɗan jarin da za ta yi da sauransu. Kaga sai da wasu sun ka taso sun ka ce ga halin da take ciki sannan an ka sani. To wannan bayanin da sun ka yi, sun ka sanar da al'umma mawuyacin halin da kike ciki, abu ne wanda za mu cewa Allah saka musu da mafifici alhairi. Kuma hanya ce ta cewa duk wata dama da Allah ya baka, ka yi amfani da wannan damar wajen kai ka ga ka taimaka ma addininka kuma ka taimaka ma al'umma. Wannan shi yasa sun ka isar da wannan saƙo, kuma Allah ya sa al'ummar musulmi sun ka karɓa, manya da ƙanana, suka gabatar da gudunmawa daban-daban daban-daban, har ya zuwa wannan gudunmawa wadda an kai bayani kan ta yau. Kuma alhamdulillah, abin sha'awa masu gudunmawar nan su ce ba sai an ambaci sunansu ba, saboda Allah sun ka yi, saboda taimakon addini da kuma kare maki addininki. Muna godiya gare su, Allah saka musu da mafifici alhairi. Allah ya karɓan musu wannan sadaka wadda sun ka gudanar. Su ma waɗancan da za su cewa in ki tahi ki ba addinin ki su taimaka maki, a cikin su can akwai talakawa ɗin, akwai waɗanda ba su da shi, suna akwai waɗanda ba su da komi. Su hito da hanyar da za ki a ƙara ilmantar da ke addinin ki. Idan mijinki Allah ya ƙaddarci ya hito, za a haɗa ki da su waɗannan mata 'yan uwanki su ci gaba da zauna tare da ke, suna karantar da ke, a baki wata dama wadda za ki ƙara karatun addini ki. Wannan muna ƙara jaddadawa, Allah ya saka da alkhairi ga duk wanda ya taimaka ma wannan baiwa tashi, kuma ya riƙe mata addinin ta, ya riƙe mana baki ɗaya. Allah ya karɓa ma kowa gudunmawar da ya bayar, ya karɓan masu, ya yi masu sakamako da aljanna. Duk wanda ya ga yana iya sa dukiyar shi ya kare addinin Allah, ya kare ma wani mutuncin shi da addinin shi, to abin yabawa ne ƙwarai da gaske. To muna yaba masu kuma muna alfahari da irin waɗannan. Allah yana da mutanen da suna iya share ma addinin Allah hawaye.
A ko shakka babu, don mai bibiyar wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV, a kwana biyu ya ga mun ɗora bidiyon wannan mata Inda take cikin halin ha'ula'i, kasancewar asalinta ba musulma ba ce, amma ta aminta ta aje addininta na Kiristanci, ta auri ɗaya daga cikin al'ummar musulmi wanda Allah ya jarabce shi da jarabawa, ko in ce Allah ya anshi rayuwa ta bayan sun haihi ɗiya ƙwara biyu. Daga nan ne ta auri wani wanda shi ma bayan ta aure shi a wani ibtila'i ya faɗa mashi, wanda yanzu haka yana gidan yari, wanda an ka waye gari sai ta hita ta je daji ta yo kara da itace da karmami, ko in ce a kara da karmami take samun abincin da ta ci. Wanda ganin irin masihar da take ciki ne, kuma ga 'yan uwanta da suke kiristota sun ɓullo haiƙan ganin cewa sai sun ƙwace ta, ta bar addinin musulunci, ta shiga addinin su, ta koma addinin su na Kiristiyaniti. Abun ya jawo hankalin mai unguwar, ko in ce al'ummar da take zaune a cikinsu a cikin garin Gusau, jihar Zamfara, wanda ta kira wannan, suka kira wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV, inda mun kai bidiyon ta mun ka ɗora a wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV. Alhamdulillahi, tun a lokacin da mun ka ɗora wannan bidiyo, al'umma da dama sun shigo inda sun ka taimaka mata, tun daga mai naira 50, 200, 300, 400, mai 2000, mai 5000, alhamdulillahi, da kuma wanda suka kawo mata kayan abinci. Allah ya saka ma kowa da alheri. A tare da waɗanda sun kai ƙoƙarin kiranta su ba da su ba a ba da waya domin a ba ta shawarwari a ta yadda za ta tsaya ma addinin musulunci. Kasancewar yanayin da take ciki a yanzu tana cikin halin ha'ula'i, kasancewar mijinta yanzu haka yana a gidan yari, kasancewar ana bin mijinta bashi na kuɗi naira 2,150,000, wanda haka yasa har yanzu yana ci gaba da zama gidan yari a jihar Kaduna, a gidan yarin da ke Zaria. Wanda bayan al'umma da yawa sun shigo, aka ga akwai buƙatar a ce mu kai wannan baiwar Allah a wajen ɗaya daga cikin mashahuran malaman addinin musulunci a jihar Zamfara, Malam Ahmad Umar Kanoma, domin ya ji labarinta tare da kuma kira gare ta da ba ta shawarwari da ɗora ta akan addinin musulunci, ta yadda dukkanin wani ƙalubale da zai ƙara zo mata a rayuwa ba zai sa ta yi tunani ba, ko kuma romon bakin da waɗanda ke kiranta zuwa ga addinin Kiristanci ya yi tasiri gare ta ba. Wanda alhamdulillahi za mu kawo muku cikakken bidiyon a jawabin da ita wannan baiwar Allah ta ma Malam Umar Kanoma, tare da shi kuma irin nasihohin da ya mata a cikin wannan bidiyo. Muna godiya ga dukkanin wanda ya taimaka mata. Haka zalika har yanzu ƙofar taimaka ma wannan baiwar Allah a buɗe take. Duk abin da kake da shi ya ka nuna kishinka ga addinin musulunci ta hanyar taimaka ma wannan baiwar Allah. Waya Allah, duk abin da kake da shi domin taimaka mata. Ga mai son taimaka mata, domin yanzu muna a babban abin da muke buƙata shine muna son na farko mu samu a ce shi mijinta ya fito, a biya mai bashin ya fito. Na biyu shine kasancewar gidan da suke zama gidan haya ne, wanda dukkanin wani mutum wanda adda da zai yi a cikin wannan duniya to ba za a iya zama cikin irin gidan da suke rayuwa. Ga su mijin nata bai da lahiya, yanzu haka yana fama da tarin TB duk da yana a gidan yari. Ga ɗiyanta su ma sai a hankali, sannan kuma ita ga ba ta sana'a komai. Muna fatan bayan mun anso shi kuma a samu a ba ta jari, sannan kuma a ba su kayan abinci, inda dama har muhalli mu samu a saya masu. Garin mai son taimaka ma wannan baiwar Allah zai iya kiran lambar waya kamar haka: 08069807496. Wanda ke son kuma ya ba da tallafi ne daga nesa zai iya turowa ta asusun ajiyar mu na banki kamar wanda mun sa a wancan bidiyon mana namu na farko na bankin Jaiz, wanda ake da lambobi kamar haka: 0015926333. Wannan shine sunan da ke ɗauke ga wannan asusun ajiya na banki, Mai Biredi Media Consult. Allah ya ba mu ikon taimaka ma addinin mu tare da a kishinsa. Ga dai cikakkiyar zantawar da wannan baiwar Allah ta da Malam Umar Kanoma, da kuma irin shawarwari da kuma tambihi da faɗakarwar da ya mata, tare da kiranta da cewa ta riƙe addininta a kamar yadda ya dace. Ga dai cikakkiyar zantawar da Mun kai da shiya lokacin da muka kai mai wannan baiwar Allah, kamar yadda wani bawan Allah ko in ce bayan Allah dama sun ka nemi mu kai wannan baiwar Allah ga wannan malami ko wani malamin addini. Ga dai cikakken zantawar da mun kai da ita wannan mun kai da wannan malami.
Sunana Fatima, ni mutuniyar Ghana ce. Na zo Najeriya, gwaggona ta kawo ni Najeriya. Na zo na yi aure a Najeriya. Na yi aure a Najeriya, kamin in yi aure dai mijina na farko shi ya musuluntar da ni. Bayan musuluntar da ni na aure shi, ɗiyana biyu da shi. Sai bayan haihuwar mu biyu Allah ya mai cikawa. Da Allah ya mai cikawa sai na ce to tunda wanda nake aure ya rasu a Najeriya zan koma gida. Sai ta ce sai dangin tsohon mijina sai sun ka ce ba zan koma gida ba. Sai na ce to me zan yi a Najeriya tunda dai ba ni da kowa a Najeriya? Sai sun ka ce idan na koma can sun san addinin musulunci zan bar shi. Sai sun ka haɗa ni da wanga abokin mijin tsohon mijina, sai na aure shi. Ya dawo da ni nan Gusau mun ka zauna. Bayan muna tare da shi na haihi 'ya'ya uku da shi, guda ya rasu, yanzu saura biyu. To ina tare da shi jarabobi, wanga ya zo ya wuce, wanga ya zo ya wuce. To ya zo bashi ya kai shi gidan yari, watan shi 9 an kai dai ya hito. To akan kai kuɗin monthly da zai dinga biya duk wata. To bai da shi, ya kai na last month, wanga watan bai da shi, kuma yana fama da tarin TB. Sai ya koma Zaria ya je ya musu bayani da cewa ba ya da ƙarfi kuma ga rashin lahiya kuma ba kuɗi. Daga nan sai still again an ka mai da shi gidan yari. Da an ka mai da shi gidan yari ya kira mai anguwa ya ce an mai da shi gidan yari. Na kira gwaggona na ce ba wata mahita, ta ce babu shi. Sai na ce mata to zan zo gida. Sai ta ce mini to idan zan zo in ajiye ragamar musulunci in zo, za ta riƙa ni hannu biyu. Amma in na san zan zo da musulunci ne in yi zamana. Sai na ce mata insha Allahu ina nan zuwa. Duk abin da take son in yi zan bi ta. Sai ta ce mini to. Sai ga mai anguwa ya zo ya ce ba zan je ko ina ba. Saboda ya san idan na tahi musulunci na bashi. Na ce mishi wannan insha Allah wannan kamar ya haɗi ne kuma abin da zai wajabta ne. Sai ya ce mini ba inda za ni. Sai ya kiro wanga na yi musu takaitaccen labari na. Shi ne.
Alhamdulillah. Na'am. Ar-Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan baiwar Allah wadda ta samu kanta a cikin wannan jarabawa bayan shigarta a addinin musulunci tsawon lokaci da kuma zamanta yin aurenta na farko da na biyu da kuma jarabawa da ta zo ta cimma watan shi mijinta wanda taka aure da dai irin wahalolin da ta sha. To abu na farko dai wanda za mu cewa falillahi alhamdu wal minna a zo wadda kun kai da ita domin dai ƙara jawo hankali game da abin da ya shahi harka addini. Malama, shi addini ba wasa ba ne, addini babban al'amari ne. Kuma duk wanda ya shiga addini, domin sadda zaki shiga addini, alhamdulillahi, cikin son ranki ki shiga addini, ba a cilasta ba cilastawa ba. To sannan duk wata jarabawa wadda ke ƙoƙari ƙwarai da ya zama cewa jarabawar da ta faru gare ki baki yi sauri kin miƙa kanki ga su waɗanda ko za su tai da ke wani wuri ba, ko ki sauri ki tahi can, ya zama kina tuntuɓa 'yan uwanki musulmi, kuma har yasa 'Yan uwan musulmi sun tausasa maki, tunda kila aiko can a cikin rayuwarki ta farko har zuwa yanzu akwai musulmi masu ɗan taimaka maki da abinci gwargwado bisa ga sha'anin zamantakewar da ki, duk da wahalar da ki sha cikin rayuwarki, akwai waɗanda sun yi ta ƙoƙari dai suna taimaka maki har an ka kai ga irin wannan hali. To insha Allahu, abinda za mu cewa bayan dai gode ma Allah da ya tsare ki, ya tsare maki addinin ki, kuma ya haɗa ki da waɗanda za su baki shawara ta gargari, to sannan yasa ita wannan kafa ta ɗauki wannan labari naki ta isar, don da yawa abin da zai faru in ba a isar da saƙo ba, ba a sani. Ko kwanan nan wata sabuwar musulma sai da an ka isar da saƙo sannan an ka sani, al'ummar musulmi sun ka ɗan taimaka mata da ɗan jarin da za ta yi da sauransu. Kaga sai da wasu sun ka taso sun ka ce ga halin da take ciki sannan an ka sani. To wannan bayanin da sun ka yi, sun ka sanar da al'umma mawuyacin halin da kike ciki, abu ne wanda za mu cewa Allah saka musu da mafificin alhairi. Kuma hanya ce ta cewa duk wata dama da Allah ya baka, ka yi amfani da wannan damar wajen kai ka ga ka taimaka ma addininka kuma ka taimaka ma al'umma. Wannan shi yasa sun ka isar da wannan saƙo, kuma Allah ya sa al'ummar musulmi sun ka karɓa, manya da ƙanana, suka gabatar da gudunmawa daban-daban daban-daban har ya zuwa wannan gudunmawa wadda an kai bayani kan ta yau. Kuma alhamdulillah, abin sha'awa, masu gudunmawar nan su ce ba sai an ambaci sunansu ba, saboda Allah sun ka yi, saboda taimakon addini da kuma kare maki addininki. Muna godiya gare su, Allah saka musu da mafificin alhairi, Allah ya karɓan musu wannan sadaka wadda sun ka gudanar. Sannan ko shakka babu, ci gaba da neman ilimin addini da sanin addini zai baki kariya ko gaba. Mutumin da ya musulunta ya karɓi addini da gaske, ko ce mashi an ka yi in bai bar addini ba za a jefa shi wuta da rayuwar shi ya ƙone, wallahi bai bar addini. Da yunwa da wahala ba za su sa mutum ya bar addini ba. Ko da wuta za a ɗauke shi a sa, ba zai bar addini ba. To ki riƙe addinin ki bil haƙƙi, kar ki yadda wani ya maki wasa da addinin ki. Su ma waɗancan da za su cewa in ki tahi ki bar addinin ki su taimaka maki, a cikin su can akwai talakawa ɗin, akwai waɗanda ba su da shi, akwai waɗanda ba su da komi, kuma ko sun taimaka ba gaskiya ba ne. Kul ba daɗe wata rana ko da don dai su raba ki da addinin ki suke za a kawo maki irin wannan shawara, tunda ke baki kira su ba, ki ce su su bar addinin su su zo. Ke ki riƙe addinin ki. Wanda duk ya riƙe addini, Allah cewa yi wala tamutunna illa wa antum muslimuna, ga ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. Ki riƙe addinin ki, ga ki yi wasa da addinin ki, kada ki bari wani ya yi maki wasa da addinin ki. A matsayin nan inda an ka zo a makarantar mu Kulliyatu Zahara, muna da kwamiti na da'awa na mata, kwamitin mata na da'awa. Za a ƙara hannanta ki da su don me? Su hito da hanyar da za a ƙara ilmantar da ke addininki. Idan mijinki Allah ya ƙaddarci ya hito, za a haɗa ki da su waɗannan mata 'yan uwanki, su ci gaba da zauna tare da ke, suna karantar da ke, a baki wata dama wadda za ki ƙara karatun addini, ki ƙara fahimta addini, wanda addinin nan ne ya sa ki hankuri da duk wannan jarabawa da ki samu kin riƙe. To in Allah ya so, ita Kulliyatu Zahara za a ɗauki wadda za ta samu karatu, su ci gaba da ilmantar da ita. Za mu haɗa ta da wannan kwamiti na mata masu da'awa na Kulliyatu Zahara, su san duk hanyar da za su hito za su bi domin ta samu ilimi, ta ƙara fahimta addininta, ta samu karatu da sauransu. Sannan kuma su babbata shawara da sauran shugabanni mata, musamman waɗanda ƙara ba ta shawara wajen yadda za ta gudanar da rayuwarta, yadda za ta yi sana'o'in da za ta yi ta kare kanta daga dukkan wannan. Shi kuma mijinta, in Allah ya taimaka ya hito, su ci gaba da zama, Allah ya hitar da shi daga wannan ƙangi wanda yake ciki. Ku zo ku ci gaba da kulawa da 'ya'yanku, ku yi tarbiyyar su, ku ba su ilimi. Wannan muna ƙara jaddadawa, Allah ya saka da alkhairi ga duk wanda ya taimaka ma wannan bauya tashi, kuma ya riƙe mata addinin ta, ya riƙe mana baki ɗaya. Allah ya karɓa ma kowa gudunmawar da ya bayar, ya karɓan masu, ya yi masu sakamako da aljanna. Duk wanda ya ga yana iya sa dukiyar shi ya kare addinin Allah, Ya kare ma wani mutuncin shi da addinin shi, to abin yabawa ne ƙwarai da gaske. To muna yaba masu kuma muna alfahari da irin waɗannan. Allah yana da mutanen da suna iya share ma addinin Allah hawaye. To Allah saka da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.